Salima.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام alaikum wa rahmatullah. Zan fara da wasu ayoyi na daga cikin Alkur'ani don ya shafi wasu daga cikin, musamman abubuwan da nake son faɗa duk ya shiga ƙarƙashin nan, wasu daga ciki. Akwai Suratul Hajj aya 51. Allah ta'ala na cewa: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wallazina sa'au fi ayatina mu'ajizina ula'ika ashabul jahim. Sannan akwai ayoyin da suka yi kama da wannan. Akwai Suratul Saba aya na 5, aya ta 5, inda Allah ta'ala ke cewa: wallazina sa'au fi ayatina mu'ajizina ula'ika lahum azabun min rijzin alim. Na farko cikin Suratul Hajj, Allah ta'ala na cewa waɗanda suke neman ajizanci a ayoyinmu, daga baya zan yi bayani shi, to wa'annan akwai azaban jahannama ina gare su, wato yana jiran su azaban jahannama. Sannan a nan Allah ta'ala ke cewa waɗanda ke neman ajizanci, wato a inda Allah ta'ala ke cewa wallazina sa'au fi ayatina mu'ajizina ula'ika lahum azabun min rijzin alim. Waɗanda suke neman a ajizanci a cikin ayoyinmu, to gare su wa'annan, gare su akwai azaba mafi munin azaba kuma mai raɗaɗi yana jiransu. Sannan daga a cikin dai Suratul Saba ɗin a aya ta 38 Allah ta'ala ya sake maimaita wannan magana shi: wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina ula'ika fil azabi muhdarun. Wa'anda suke neman ajizanci a cikin ayoyinmu, wanda su kullum aikinsu kenan su nemi ajizanci, wato duk zan yi bayanin me ake nufi a cikin ayoyinmu, to wa'annan wato za a halarto da su a wajen azaba, azaba mai radadi. To abin da ya sa na kawo wa'annan ayoyin shine don in yi bayani cewa abin, wato abubuwan da zan faɗa a wasu sun shafi wannan, na cewa wato dama duk lokacin da Allah ta'ala ya aiko annabin Allah ko kuma wani mai kira ya tada wani mai kira yana kira, to sai an nemi su wane ne suke ba da, ta yaya ake samun matsala? Ana samun matsala a kan wa'anda tare da wa'anda su wannan kira na zuwa a bauta wa Allah shi kaɗai a kuma kangare wa ɗagutu yana shafan muradinsu, ko ya zama yana shafan muradinsu ko yana shafan muradin iyayen gidansu. Wasu zaka ga ba abin da ma za su amfana da shi, sai dai a ce kawai suna sun zama 'yan suna taimakon iyayen gidansu ne wajen gani cewa an ci gaba da bautan Allah, ba bautawa Allah tsantsa ba, ba kuma kangarewa iyayen gidansu ba wanda su ne ɗawakitai ba. To shine Allah ta'ala a wurare da dama, wannan ba su ne kawai ayoyin da suke magana akan wannan ba, akwai ayoyi da dama, wasu ba haka wannan sigan ya zo ba, wasu ya zo ne a wani siga daban, kila wata rana in ambaci wannan. Amma a wannan siga din, wato waɗanda suke neman ajizanci a ayoyin Allah yana nufin duk waɗanda duk wani aiki na saddu an sabilillah, wato saddu an sabilillah toshiya akan tafarkin Allah, wato duk wata wani aiki da mutane za su yi don su yi toshiya daga tafarkin Allah, ko su yaɗa miyagun abubuwa game da annabin Allah ne ko kuma mai kira, don a nuna cewa ai ma kiran shi ma ba ma abun a saurara ba ne, dalili yana kaza ko kuma baya kaza, ko kuma a'a ba wannan ba ne. Wato su yi ƙoƙari kamar yadda a wasu wurare Allah ta'ala na cewa waɗanda suke neman su karkacewa daga kan hanyar Allah, waɗanda suke neman wato tafarkin Allah ya zama karkatacce, to shi ma irin haka nan ne, kamar wayannan da suke neman ajizanci a tafarkin Allah, a ayoyin Allah, wato suna son kada mutane su gane gaskiya.
Su ba kawai fa za su kangare wa Allah ba, su sun kangare wa Allah, su ba za su bi Allah ba. Amma kuma sai su yi ƙoƙari yadda za a yi sauran jama'a ba za su bi Allah ba. To shi ayyukan da mutum zai yi wanda zai shiga wannan ƙarƙashin wannan suna da yawa, don haka dole mutum ya yi hattara. Don kada ya zama cewa kai ba zunubin kai idan ka kangare ma Allah, ka ƙi ka bi Allah, ka ƙi ka kangare wa azzalumi, to kana da laifin wannan in kai kaɗai ne ka yi wannan. Amma in kuma ka yi ƙoƙari ka yi toshiya daga tafarkin Allah, akan tafarkin Allah, ka hana bayan Allah fahimtar gaskiya ta hanyar karkata gaskiya, ta hanyar neman ajizanci a tafarkin Allah, ta hanyar yaɗa miyagun abubuwa game da bayan Allah, don a ce oho ai yana kaza, to ai shikenan, kamar irin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo yana kira, wasu ma zaka ga wasu hujjojin da suke kawo ba ma hankali a ciki, amma da irin wannan ne suke batar da mutane da yawa. Don mutane da yawa, mafi yawan mutane ba suna tunani ne sosai ba, su sukan dogara ne ga tunanin mutane, tunanin wasu. Shi yasa kuma a lahira ba su da hujjar da za su ba Allah, don Allah ta'ala zai ce musu ba na ba ku hankali ba, me yasa na ba ku hankali? Don ku yi tunani, don kuma ku yi tunani kafin ku aikata abu, shi yasa na ba ku hankali. Me yasa ku kuka ara ma wasu hankulan ku ya zama cewa ku ba ku yi amfani da hankalinku ba? Don haka sai aka wawaitar da ku, kamar yadda Fir'auna yake ce ma mutanen shi lokacin da Annabi Musa ya zo yana kira, ya kira shi zuwa ga bautan Allah, kuma da ya san cewa Allah shine Ubangiji ba shi ba ne Fir'auna yadda yake ikirarin haka nan, sannan kuma ya saki Bani Isra'il su tafi tare da shi. To lokacin da ya zo yana magana cewa Allah shi kaɗai ne, kuma gashi a umarnin saƙon da Allah ta'ala ya aiko cewa ya saki Bani Isra'il ya daina bautar da su. Kaga menene Fir'auna ya faɗa? Sai ya kawo hujja wanda ba idan ka yi zurfin tunani zaka ga ba hankali a ciki, amma da wannan ya batar da mutanen shi. Har yana ce musu kogunan nan ba suna gudana ne ƙarƙashin mulki na ba, sannan kuma in wannan annabi ne da gaske, me yasa ba mu ga an kawo mishi munduwa na hannu na zinari wanda zai nuna cewa shine annabin Allah? Kuma me yasa ba a sa haɗa shi da mala'iku suna tafiya tare da shi? To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi an faɗi wannan game da shi. Akwai abubuwa da dama da suka faɗa wanda kuma ga wanda yake shi ba yana da cikakken hankali ba, me ya yi amfani da hankali ya ce to me ya haɗa wannan da wannan? Shi wannan annabin ya zo ne ya ce Allah ne ya aiko shi. Allah ya aiko shi ne ya kira mutane zuwa ga bautan Allah, kuma su kangare wa ɗagutu, kuma su daina bautan gumaka. Don haka me ya haɗa shi da ce da wayannan maganganun da ake faɗi? Don kaga kamar akan manzon Allah sallallahu alaihi sai aka ce maimakon su amsa kira ɗin da ya suka ga hujjojin da ya ba su, ba su da abin da za su faɗa, sai suka ce a ya kai wannan wani irin manzo ne kuma yana zuwa kasuwa, yana zuwa kasuwa, yana kuma cin abinci, yana ma aure. Wannan wani irin nan ai da manzo Allah ne da gaske ba zai yi haka ba, ba zai je kasuwa ya je ya sayi abu ba, sannan kuma ba zai ma yi aure ba, kuma ba zai samu ya'ya ba, ba zai haifi ya'ya ba. Ya za a yi a ce manzon Allah kuma yana haihuwan ya'ya? Ya za a yi a ce manzon Allah kuma yana zuwa kasuwa yana sayan abu? Ya za a yi a ce yana cin abinci? Sun ta kawo irin wannan, kuma za ka ga irin wannan hujjan kai idan kana da hankali kai hukunta hankalinka za ka ga ba ma hankali a cikin hujjojin. Amma da irin wannan ana wawaitar da hankulan mutane da yawa, sai a batar da su daga tafarkin Allah. Sai ka ga wai sun ga wannan a matsayin hujja, sai su ce ai yana cin abinci to ai shikenan ba manzon Allah ba ne. A wato har ma suke cewa me yasa to Allah ba zai saukar mishi dutse na zinari ba, ya zama shi ba ma ya da buƙata, ko kuma ya zama yana da gonaki, kawai sai a ga gonaki sun sauko da su kome da ake buƙata na kayan alatu da abinci akwai su ana, shi ba ma ya buƙata ya je kasuwa, sai je gonan shi ya je ci. Alhali ba abin da aka ba an ba ya zo ne ya ce ni ɗin nan da kuke gani manzon Allah ne kuma na fi kowa dukiya ba, kuma ni na fi ba na da buƙata ba, ni kuma ba mutum ba ne, ina da wasu irin ɗabi'u, wasu irin abubuwa wanda nake da shi. Ya ce a'a ni mutum ne kaman ku, amma Allah ne ya aiko ni. Don haka me yasa za a nemi cewa yayi abin da ba san mutum yana yi ba, amma sai ya zama in bai iya yin wannan ba to yana nufin shi ba annabin Allah ba ne. To a duk lokacin da annabin Allah ya zo yana kira, ko wani mai kira ya zo yana kira, ana samun waɗanda za su riƙa wawaitar da hankulan mutane don su yi ƙoƙarin su nuna ma mutane cewa ai wannan kiran da yake ba na gaskiya ba ne, don ya zama su kangarar da mutane daga tafarkin Allah, don su kawo ajizanci akan tabbatan addinin Allah.
Wato addinin Allah ne ba su so, ba su son abautawa Allah shi kaɗai, ba su son a kangare wa ɗagutu iyayen gidansu. Amma ba za su fito su faɗi haka nan ba, a sai su kawo wasu dalilai wanda kuma abin takaici mutane da yawa wanda ba sa amfani, wanda kuma yawancin mutane za ka ga ba suna amfani da hankalinsu ba, duk da Allah ya yi su mai hankali, da wannan ne ma Allah ya fifita su akan sauran halittu. To su suna da hankali, Allah ya yi musu hankali, an ce ranar kiyama ma hankalin za a yi ma hisabi. Dan wanda ba shi da hankali ba ma hujja a kan shi, tunda shi ba shi da hankali kamar kila ya haukace, don haka ba zai iya tunani ba, don haka ba wani hisabin da za a mishi akan cewa wai a azabtar da shi. Dan shi abubuwan da yake yi yana da uzuri tunda ba shi da hankalin da zai yi tunani a kai. So abin da ya sa kuka ga na yi wannan gabatarwa ɗin, in kun tuna kwanaki kamar makonni da suka wuce na yi magana, na ma daɗe ina magana kan wannan cewa ‘yan uwa mu gane cewa malam tun farkon wannan kira ɗin ya mana tarbiyyan ne mu gane, mu fahimta, mu aikata. Ba kawai idan an gaya mana cewa dan wasu kuma ya malam sun sha, malam ya sha faɗin wannan wurare da dama, ya ce ni ina ma mutane tarbiyyan su gane ne su kuma fahimta su aikata, amma wasu suna ƙoƙarin warware wannan tarbiyyan da sunan cewa ana bin umarni ne. In kun tuna na yi magana wanda ya shafi wannan, in mutum bai ji wannan ba yana iya zuwa ya ji, akwai a YouTube channel, kuma su 'yan ABS ma suna fitowa da shi. Kana iya zuwa ka sake sauraron me na ce. Tunda da a ce idan kana ji kana kuma ƙoƙarin ka fahimta ka kuma aikata abin da aka ce, to ba abu ne sassauƙa ba zai zama ga duk wanda ke son ya wawata da hankalinka ya kautar da kai daga kan hanya ta farki madaidaiciya da sunan cewa wai malam ne ya ce. Amma idan kai dama baka amfani da hankalinka, duk lokacin da aka ce maka malam ya ce kawai shikenan sai ka yi. Haka ma an ce wani malam wani ma ya ce, kila wannan malam wani din shine hero ɗinka, shine gwarzonka, shikenan sai ka yi kawai, ba ruwanka da tunani shi wannan malam wani daidai ya faɗa ya dace da addini, tunda dai in ka aka an ce malam to ana batun addini ne. Don haka ya kamata ya zama abin da za a ce maka malam ya ce ya dace da addinin Allah ne, ya dace da tafarkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Sannan ne zaka ga cewa bari kawai ka yi ba tambaya. Amma aka zo aka gaya maka wani abun da ya ba so ɗaya ba so biyu ba, shi malam da kanshi ma ka aji, ka sha ji, kana ganin ɗabi'un shi, kana ganin ayyukan da yake aikata, kuma kana ganin kana sauraron zantukan shi. To ba yadda za a yi, ba za ka iya kwatanta wannan ba. Kana ji za ka ce wannan ba tafarkin kai. Hatta yara a cikinmu, ‘yan uwa masu gwagwarmaya, yaranmu wanda muka haifa a cikin gwagwarmaya da ma yaran da ke tasowa, idan ana faɗin wani abin da ba daidai ba kawai za su ji shi bambara kwai ne. Kamar malam ya sha cewa duk lokacin da ya ce Allah ya ma mutum hankali, ya mishi furkan, shi wannan furkan ɗin yana sa ya gane duk lokacin da aka yi mishi ƙarya ko kuma aka gaya mishi wata magana da ba shari'a ba, za ka ji abin ya yi mishi bambara kwai. Har ma malam ya sha cewa duk komin malantan malami, sannan komin jahilcin jahilin da ke sauraron maganan wannan malami, da zaran malam ya faɗi abin da ya kauce ma a hanyar Allah, to shi wannan jahilin wanda bai kai malamin nan ilimi ba, sai ya ji abin ya mishi bambara kwai. To wannan rahama ne daga wajen Allah da Allah ta'ala ya halitta a cikin mutum. Shine furqan da Allah ya sanya ma mutum. Kuma shi yasa wannan taron farko wanda aka yi a alamil arwah, shi yasa amfani shi kenan da aka tara mu, ya zama kafin mu zo duniyan nan Allah ta'ala ya gabatar da kanshi gare mu, ya ce alastu bi rabbikum, ya ce ni shin ba ni ne ubangijinku ba? Duk muka ce bala shahidna. Ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Kada ku zo ranar kiyama ku ce mu gafalallu ne akan wannan, ba mu san kai ne ubangijinmu ba. Allah ta'ala ya ce domin haka nan ne ya haɗa mu a wannan taron, ya sa muka yi ikirari dukkan mu gaba ɗaya, ba wai babanmu Adamu ne ya yi a madadin mu ba.
Ya sa kowa ya faɗa cewa lalle muka ce bala. Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangiji kuma? Muka ce bala ya Allah, kai ne ubangijinmu. Ya ce ni ba ni ne ubangijin ku ba, ba ni ne ina halicce ku ba, ni ne idan kuka zo duniya za ku bi ba alkawarin da kuka ɗauka za ku zo ku bi ne ku tankwara san ran ku bi abin da nake so? Muka ce bala shahidna, mun yi shaida ya Ubangiji. Ya ce to na yi haka nan ne don ranar kiyama kada ku zo ku ce mun ba ku san wannan ba, ko kuma ku zo ku ce ya Allah, iyayenmu ne da kakanninmu su ne suka kauce daga kan hanya, mu an haife mu ne a cikin karkata, mu kuma da muka tashi sai muka ga abin da suka yi muka bi su, to ka kama mu da laifin batattu. Kada ku zo ku ce mun haka nan. Shi yasa na dai muku wannan, na shaidantar da ku akan kawo kanku, ya zama yanzu ku ne shaida akan kanku. Kun ga ranar kiyama ba ku da hujja da za ku zo ku ce a'a, wasu ne suka batar da ku. To amfanin wannan kenan, duk lokacin da aka gaya maka wani abu ko aka bijiro maka da wani abun da ya kauce ma hanya Allah, sai ka ji kaikaye a zuciyanka, sai ka ji bai kwanta maka a rai ba. Sai dai idan ka ture wannan abun da ka ji a zuciyanka, ka ɗauki son ranka ka ɗaura kai, ka tankwara son abun da furqan wanda Allah ta'ala ya sanya maka, ka ɗaura son ranka a kai don abun ya dace da son ranka. So abun da ya sa kuka ji nake wannan magana ɗin shine abubuwan da suka faru na kwanan nan, wanda aka ga wasu da sunan cewa su 'yan uwa ne suka je suka samu wani ɗan siyasa, suka ce mishi wai malam ne ya tura su. Ya ce kuma da alama ma shi wannan shi wani da aka ambaci sunan shi a nan, ashe ya daɗe yana ta ba da irin wannan saƙon ƙarya. Dama mun taɓa ji, har na tuna na gaya ma wani ɗan uwa ka nemi hanyar da za a sanar da wannan mutumin, ce wannan ɗan siyasan, cewa ƙarya ne wannan mutumin ya yi ma malam. Malam bai aike shi ba, ruwan shi da fifofinsu bai aike shi ba. Ya ce wai a wancan labarin da ya zo mana cewa ya yi wai shi mutumin ya so da ya bar APC, wai har ya shirya ya kashe ko miliyan nawa ne akan barin APC da shi da mabiyan shi. Sai shi sako ya je mishi cewa malam ya ce ya zauna a wannan APC din shi, kada ya fita. Sai ya ce kai, gashi shi ko ya riga ya kashe kuɗi, ya kashe wajen miliyan nawa akan ya bar wannan APC din ya koma PDP, kuma gashi malam ya zo da sako, shi ba zai iya saba saƙon malam ba. Shikenan akan wannan ne sai ya ci gaba da zama a APC, kuma ma har ma wannan ya sa wasu mabiyan shi ma suka yi mishi tawaye. So labarin da shi ya zo ya samu hanyar da zai iya zuwa ya zo ya faɗa kenan, cewa wai ya nuna cewa ai mutumin ma shi mabiyin malam ne ma, ai ka ji ma abin da ya yi kaza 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 kaza. To tun a lokacin da na ji wannan magana, akwai yan uwa da na gaya ma, na ce don Allah, akwai ɗan uwan da ya ce ko ɗan uwan shi yana da akwai ɗan uwan ko baban shi ne ko wani abu dai haka da ke da alaka da wannan gwamna. Sai na ce to a je a gaya mishi ƙarya ne mutumin nan yayi, malam bai aike shi ba. Bai ma yaushe ma ya ga malam har malam ya aike shi? Sai dai idan a taron da suka zo, a taron mutane, amma yaushe malam ya aike shi? Kuma in an ce gashi ma, malam ba zai ce gashi ba. Shi wannan da ya je wannan ƙarya, ko hoton shi ne malam ya gani, kila ba zai ce wani ne wannan ba, dan bai ma san shi ba. Da ya je wannan ƙaryan, wai malam ya aike shi ya je ce ma wannan. To amma ka gani, ashe kuma shi can ya je ya yi mishi ƙarya cewa wato malam ya ce ya bar wannan ƙungiyar da yake ya koma PDP. Da at least daga maganan da ya fito daga bakin shi wannan gwamna din, tsohon gwamna da aka je wajen shi, ya nuna wai har malam ya aika ya ce mishi, shi wannan ya gaya mishi, the same person da ya je, mutumin dai da ya je wannan ƙaryan farkon shine kuma ya koma can ya yi wannan ƙarya na biyu. To kun ga abin da ya sa na kawo wannan magana din shine ku ƴan uwa, inda a ce ku ƴan uwa da kuka je, ina fatan wanda ya yi nadama a cikin ku Allah ya yafe muku, amma kun yi mummunan aiki, kuma ina fatan Allah ya yafe ma wanda ya nadama, wanda shi bai san, wato an ja shi ne bai sani ba. In ma ka sani an ja ka, yanzu ka yi nadama, to Allah kuma ka gyara, to Allah ya yafe maka. To amma kun gani kun abin da ya sa haka ya sami waɗanda aka ja su, dan da yawa suna cewa su ba su ma sani ba, ba su san abin da za a yi ba kenan, sai da suka je kawai suka je ana 419 da su. To da kuka ga haka, ƴan uwa bayan Allah, mutanen kirki, ku da kuka yi ma azzalume masu bindiga da bama bame da kome kuka yi musu tawaye, me zai sa a nan wajen inda aka yi abun ku ba za ku abun nan ana cikin magana za ku ce to kuna da magana, ko ma ba a bar ku ba, za ku yi magana ku ce to mu Mun barranta da wannan, mu ba mu san me yasa aka kamu ba. An zo nan aka yi fa wannan, mu an ce mana muna da zama ne, sannan da muka zo sai aka kawo mu nan wajen. Yanzu sai muka ji ana faɗin maganin da mu ba mu san maganan ba. Bai kamata ka yi shiru kamar yadda wasu suka yi shiru, suka ce tsakankani su sai suna magana, wannan ya kuskus yana ce a'a, kai kaga abin nan ya dace, ai wannan ya saba ma tafarkin malam, ai nan ya saba ma tafarkin gwagwarmaya a kaza. To bai kamata ya zama haka nan ba. Su ma waɗanda suka yi amfani da ku sun yi san cewa akwai mutanen da yake idan aka ce musu malam ya ce kawai su shikenan. In dai aka faɗi sunan malam shikenan za su je su yi abu, ba za su yi tunanin kansu ba. Ko da an ce maka malam ya ce sai kaga abun ya saba ma tafarki, kai kanka fa ka san ya saba. Dan mene za ka yi dan an ce malam ya ce? Idan ka ɗauka cewa malam, idan kai ma kamata ka yi ɗauka ma malam bai ce ba. Tunda ai ba yau ka san malam ba, ba kuma yau kake jin zantukan malam ba, ba yau kake jin ka san matsayin malam ba, yau ka san irin wahalhalun da malam ya sha wanda yake ma kan sha akan tafarkin nan. Akan wannan tafarkin kai ka san duk abubuwan wannan bawan Allah tun yana ɗan ƙaramin yaro har wannan lokacin azaba ya ta sha a wajen azzalumi. In wannan azzalumi ya tafi wannan azzalumi, shi bai san sanyi ba a cikin rayuwar shi gaba ɗaya akan wannan tafarkin. To inda wannan hanyar da ku yanzu kuka je kuna ƙoƙarin bi ne, inda shi aka bi tun farko, ai da duk wahalan nan ba a sha ba, da duk ba a kashe bayan Allah ba, da duk ba a wahalar da bayan Allah da dama ba. Wasu yanzu har yanzu suna fama da matsaloli a jikinsu don tagayyarin da azzalumai suka yi musu a jikinsu. Me zai sa a bi duk wannan tafarkin kuma a yanzu sai a zo a walkata a yi wani abu? Ya za a yi kai ka yadda bawan Allah da ya tun yana ƙaramin yaro yake wannan abu, ya za a yi ka yadda cewa a daidai wannan lokacin da ya kusa barin duniya sai yanzu ne kuma sai ya juya kwana ya yi mene? Ballantana ai baka ji bayanin shi ba ne. Kuma ni abin da nake tunani shine yan uwa, shi yasa dama aka yi ta hana yan uwa su ji jawaban malam tun kafin waƙiya. Hatta ma akwai wuraren da yake idan suka ji kana zuwa Zaria ko kuma kana sauraron jawabin malam, zaka zama abokin gaban su ne. Dalili dan suna son su shuka abu, wani abu daban ba abin da malam ke kira gare shi ba. To kaga idan suna shukawa a garin su, kai kuma ka zo ka ji abin da malam ke faɗi daban ne, kaga shikenan ai ba za ka yarda ba. Shi yasa to amma alhamdulillah a lokacin a da zai yiwu a yi wannan, amma yanzu ba zai yiwu ba sai wanda wallahi ya ga dama. Dalili tunda akwai yanzu hanyoyi da zaka iya jin jawaban malam, ka ga kamar ma kana kallon shi ne ma yana magana, kamar kana wajen ne, ba ma sai ka zo inda malam yake ba, zaka ji jawaban malam. Inda kana so zaka iya nemo ka san menene malam ke cewa. Kuma idan kai dan uwa ne kuma ka fahimci wannan kira, ka san gwagwarmayan nan na kangare mu azzalume ne da biyayya ga Allah, da kuma makuran hadafinmu shine mu samu yardan Allah ta hanyar mu yi rayuwa irin wanda Allah ta'ala ya ce mu yi, wanda domin shi ya kawo mu duniyan nan. To ta yaya ne za ka ɗauka cewa wai a ce maka malam ya faɗi irin ya ce yanzu har ma wai shi yana ma da ruwa da irin waɗannan shirme, har yana ce ma wani kada ya bar ƙungiyar da yake ya koma wani ƙungiya ya tsaya na, ko kuma ya ce ga kunan duk abin da yake so za ku yi mishi, kuma kai ma sai ka yarda ko? Kuma idan baka yarda ba, tunda wasu sun ce su abun kawai ya buga musu kai ba su yarda ba, sun san wannan ba. To amma ba abin da ya kamata ku yi ba kenan bayan Allah. Da ku ba ku yarda ba, ya kamata a nan ne sai ku fit a nan wajen, ba ma za a tashi ba, a nan ne ma za a gabar kai shi ne wannan abin da za ka yi nan nuna bara'a din a wajen shi ne ma zai sa duk duniya su san abin da ya faru. Amma su yanzu sai da magana ya fito, da ana kuskus kus, sannan magana ya zai fito ya zama lalle tabbas an yi haka nan, sannan ka zo ka ce ai kai dama ka ga ba daidai ba ne. To ni abin da ya bani mamaki cikin waɗanda suka yi magana, abin suka faɗi a cewa gashi abin da ya faru, wasu daban tausayi dan sun nuna nadama sosai, kuma Allah ya sa in dai da gaske sun yi nadama Allah ka yafe musu. To amma wasu sai suka nuna kamar su an ma musu laifi. Kamar misali na ji wani yana cewa shi ba zai yafe ma duk wanda ya ce kaza. To dama dan Allah bro dan uwa, kana son ƴan uwa su ji wannan labarin ne su yi murmushi su ce kai daidai? Kana son su ji daɗi ne su ce kai ashe an yi haka nan, to yayi kyau haka nan. Kaka manta abin da kai ka shiga haƙƙin Allah, ka shiga haƙƙin gwagwarmaya, ka shiga haƙƙin malam, ka shiga haƙƙin harka ɗin ma gaba ɗaya. Tunda abin da kai zai sa zai zama saddu an sabilillah, in baka sani ba, ko ma ba da sanin ka ba, abin da kai kenan zai zama saddu an sabilillah. Amma da a ce a nan wajen da ka gano abin da aka je yi, kaga wannan ba ta farkin malam, maimakon ka ce eh to ai wannan ba daidai ba ne, kana Kuskus da wasu a gefe. A nan ne za ku ce, kana ji kai wannan tsohon gwamna, mu ba mu san abin da aka kawo mu yi ba kenan. Mu an ce mana ne akwai zama, an kawo mu nan, mu ba mu sani ba. Wannan maganan ba haka yake ba, ba mu yadda ba, kuma ba yadda za a yi malamin mu ya ce haka nan. A nan wajen ya kamata ka yi bara'a, ka nuna baka yarda da maganan ba. Ba yanzu ne bayan kuma da kai haka ne yan uwa suka ji kana son su yi murmushi, su yi dariya, su ce yayi daidai. Ai abun da buga kai ne, ai abun da ya faru. So kai bai kamata ka ga cewa wai kai an saba maka ba. Kai wane saba maka akai? Kai ne ma ka saba ai. Har ka ce wai kai ba za ka yafe ma kowa ba. Duk ko da mutum ya roƙe ka ba za to ai dama ba ma yi maka laifi ba, ballantana a roƙe ka. Wani laifi aka yi maka? Kai ne ka je abin da ka je kai ɗin nan ya ɓata sunan harka, ya ɓata suna. Sai dai alhamdulillah, tunda Allah ya sa abin ya fito sarari, har ƴan uwa sun yi magana, maganganun da suka yi zai sa har a zalumin ma su san cewa lalle wannan ba shine abin da malamin mu yake akai ba, kuma shine abin da sauran ƴan uwa suke akai ba. So inda abin da ya kamata ya dame ka shine kai ka yi kuka, ka yi baƙin ciki, ka koma ka yi ma Allah magiya, ka roƙe shi gafara, ka kuma ɗauki matakin nan gaba wani ba zai zo ya ce maka wani abu ya ruɗe ka da abin da kai ka san ba daidai ba ne, sai ka ce wa ai kai dan ka je an ce malam ne ya ce, ko kuma a'a ka je ne baka san abin da zai faru ba. A nan tun da aka yi wannan da kai, kai ma inda a ce ku ƴan uwa wanda kuke da tunani mai kyau da kuka je kuka ga abin da za a yi ya saba ma kiran da ake, ya saba ma addinin Allah. Ba inda ake zuwa a miƙa wilaya a zalume ko a ce gashi za a taimaki azzalume, ba inda aka ce a yi haka nan. Da aka je can kuka ga haka nan, ya kamata ku nuna cewa ba ku yarda ba. A nan ne ma in fact hayaniyan ba ku yarda ba shine ma zai je duniya, sai kowa ya san cewa ashe fa wannan aka yi. Kun ga wannan ma zai sa duk wanda ke nufin ya irin wannan fa wannan a gaba zai ji tsoro, ya san a ƴan uwa fa ba za a musu wannan ba. Amma yanzu ku abin da kuka yi ya nuna cewa wato cikin sauƙi kawai za a iya kaɗa mutane sai an kai su an sayar da su, sannan su gano ashe an kai su ne an sayar da su. Shi yanzu wannan da ake ta hayaniya dina ana magana, shi ya karɓi miliyoyin shi, kuma shi da sauran waɗanda suka tsara abun sun rarraba abun su, kila ma sun kusa gama kashewa yanzu, sun dan san muku dan kankani abin da suka san muku, kuma yanzu sun bata muku suna. Amma abin da zan faɗa shine nan gaba ‘yan uwa, wannan nasiha da na yi kuma ina nan ina kan yi, kuma malam ya sha gaya mana shi kullum yana mana tarbiyan mu gane ne mu fahimta sannan mu aikata. Ba yana mana fahimta mu zama zombies ba, ba mu da tunani sai in an ce mana malam ya ce ko ya saba ma addini sai mu je mu yi. Da a irin wannan misalin ne yanzu wasu suka ɗaukan ma kansu, ina son ‘yan uwa ku san wannan, wasu yanzu sun ɗaukan ma kansu. Ni akwai waɗanda suka bani labaruka daban-daban. Akwai wani ɗan uwa kuma amintacce ne da ya je wani gari, sai ya je tara a garin, ashe wai suna tara mutane ne suna ce musu ai yanzu malam ya daina gwagwarmaya. Ai tun bayan da aka sake shi ma yarjejeniya aka yi, ya daina gwagwarmaya, kuma yanzu shi abin da yake kira gare shi yanzu shine shi'a. Kawai a yi mazhaba ne, ba batun gwagwarmaya kuma. Don haka sai ina ce musu to shi malam ma da ya kira mu shi ma ya daina, ku kun dage kun ce abin da za ku yi, kamar dai suna saba ma malam ne ma sun dage sun ce gwagwarmaya za su yi. Wato kuma ya san ƙarya yake, ko wane ne mai wannan ya san ƙarya yake, kuma muna da labarin akwai masu mara musu baya na ƙasan waje. Akwai masu mara musu baya ba wani ƙasan waje ba, so har da America, amma a ɓoye ba za su gane cewa America ba ne. Kuma akwai waɗanda 'yan kazagin wanda suke taimakon su azzalumai ɗin a nan Iran ɗin da kuma a su Iraq da ma a Lebanon, wanda su ne suke da irin wannan ra'ayin ba gwagwarmaya kawai mazhaba za a yi. Kai ka ce me wai me duk wanda zai ce wai shi shi'a ne amma kuma ba ruwan shi da gwagwarmaya, to menene, to ina ruwan shi da Imam Hussein, ina ruwan shi da Karbala, ina ruwan shi da Amirul Mu'minin, ina ruwan shi da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi? Shi manzon Allah da ya zo ya sallama ma gumaka ne ko su Abu Jahal, ya zo ya miƙa musu wuya ne ya ce sannu manya, ya ce musu gashi nan. Shi ba gwagwarmaya ya zo ya yi ba. Shi Amirul Mu'minin me ba gwagwarmaya ya yi ba da waɗanda suka nemi su meshe da addini na bin azzalume ba. Shi Imam Hussein me yasa aka yi mishi kisan gilla a Karbala da shi da mutanen gidan shi da mabiyan shi da suka dage tare da shi? Ba dan ya ki miƙa wuya ne ga azzalumai ba, to wato laifi yayi kenan. Da haka in ka ce kai kana bin mazhabin Ahlul Bait, to kai ya kamata ka fi kowa tsayawa Ka fuskanci azzalume, ka ƙi sallama musu, duk abin da zai faru ya faru. In ko ka sallama ma azzalumai, to kai mabiyin Yazid ne, kai ba mabiyin Imam Hussein ba ne, ba kuma mabiyin Amirul Mu'minin, ba kuma mabiyin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi. Kuma Imam Khomeini da ya zo ya gwagwarmaya, kai ka ji labarin gwagwarmaya da Imam ya yi? Shi yasa ma na ce ma 'yan uwa, dan Allah 'yan uwa, a yi ƙoƙari yadda za a sahala hatta waɗanda ba su jin Larabci ko ba su jin Turanci, a yadda za a sahala mutane su kalli wani fim ɗin nan da aka yi na tarihin gwagwarmaya na Imam da ma tun kafin Imam, wanda a cikin group na tura magana na ce da Allah yan uwa su yi ƙoƙari su kalla, dan wannan zai taimaka maka. Dan wasu yanzu mun yi rayu lokacin Imam, mun ga Imam, mun saurari bayanin Imam, mun san jawaban Imam, mun san gwagwarmayan Imam. Amma wasu yanzu suna ƙoƙarin su ce mana Imam ma ya sallama ma azzalume ne misali, ko kuma ya ce a je a shiga ne, ya tura mutane ne aka kukkutsa aka shiga ana damawa da azzalumai, sannan daga ƙarshe wayannan da ya tuttura su ne suka taimaka addini ya tabbata, kuma alhali ƙarya ne. Sannan kuma alhamdulillah ga Ruhullah wanda su 'yan IM Production suka yi tarjaman shi tun kafin waƙiya, kuma har malam a wajen launching din ya ce yana da kyau 'yan uwa su saurara. Dalili, ka kalla daga farko zuwa ƙarshe, wannan gaba ɗayan tsantsan gwagwarmayan Imam ne. Zaka ga in ka kalla zaka ga irin tafarkin da Imam ya bi, irin shi ne malam yake bi, irin shi ne kuma Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya yarda da su, irin shi ne suka bi. In ka duba wannan zai sa ba za ka shiga duhu a cikin wani abu ba, kuma za ka ga irin nauyin mutanen da muke da su yanzu, da masu raunin imani da matsorata da makwaɗaita da matsorata da munafukai, duk akwai su a wannan lokacin. Kuma har yanzu a Iran su akwai su. Kamar Sayyid Khamenei ma, shi bawan Allah ya alhamdulillah shi ya tsaya ta farkin Imam Khomeini. To shi ma yanzu yana fama da matsala da irin wa'annan, kuma irin wa'annan suna da ƙarfi sosai a Iran. Irin wa'anda yake su ba ma suna son gwagwarmaya ba, za ka ga mutum da bakin rawani ko da jan ko da farin rawani, amma kuma shi ba yana ma sukan Imam, yana kuma sukan Sayyid Khamenei, yana kuma sukan masu gwagwarmaya. Shi wai shi'a ne tsantsa za a yi. To menene shi'a? Ka ma san ma'anan shi'a kuwa? Shirme kawai. Inda ka san ma'anan shi'a, me yasa ma aka samu wani abu wai shi shi'a, inda ba dan gwagwarmayan Imam Hussein ba, in ba da dan dage wanda ya yi a tafarkin Allah ya zama, da kuma duk gwagwarmayan da imamai suka yi, suka dage akan tafarkin Allah, duk duyin duniya ba su yadda suka sallama wa azzalumai ba. Kuma shi yasa kowannensu, daga wanda aka kashe da takobi sai wanda aka kashe da guba, kuma gaba ɗayan rayuwansu a takure suka yi shi. Abun takaici, abun bakin ciki, a takure suka yi rayuwansu gaba ɗaya. Me yasa Imam na ƙarshe ya zama a ɓoye yake yanzu? Me yasa Allah bai fito mana da shi tun lokacin da aka haife shi shekara 200 da wani abu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi? Me yasa har yanzu ba yana cikin mu ba ne? Kuma alhali zamanin shi ne, zamanin manzo ne har zuwa ranar kiyama, kuma shi zamanin wannan Imam din ne. Me yasa yanzu ba shi a cikin mu? Da yana cikin mu da ba mu samu rudani da yawa ba. Me yasa? Dan azzalumai suna ne son su kashe shi. Ta azzaluman tun lokacin, tun kafin haife shi, sun nemi su hana a haife shi. Kuma amma Allah ya fi ƙarfin su, aka haife shi kuma a idan su ba su gani ba. Ya rayu na wani lokaci kafin Allah ta'ala ya ɗauke shi, ya zama yanzu ba ma ganin shi, ba yana inda Allah ya ajiye shi ba mu ganin shi, amma yana tare da mu, yana kuma ganin abin da muke aikatawa. Sai dai mu ne ba ma ganin shi. Me yasa ya zama haka nan? Me yasa ba fito da shi ba? Dan azzalume koyaushe in mutum ya tsaya kan tafarkin Allah, azzalumi ba zai bar shi ba, munafiki ba zai bar shi ba, kafiri ba zai bar shi ba. Yayi ta fama da bala'i kenan har gaba ɗayan rayuwar shi bala'i zai yi fama da. Kuma da yake Allah ta'ala ya nufin shi ne na ƙarshe, to ya wanzar da shi har sai lokacin da ya bayyanar da shi. Aka yi gwagwarmaya na ƙarshe wanda da kuma Allah zai bashi nasara, ba kama a baya yadda suke kashe sauran ba. Shi ba za a samu wannan nasarar a kai. Allah zai bashi nasara har sai ya tabbatar da addini duk gaba ɗaya doron ƙasa, ya zama musulunci shine a sama. So yana da kyau mu fahimci duk wayannan bayanai ɗin nan. To yanzu matakin da wasu suka ɗauka shine yanzu sai su riƙa yawo suna ɓata suna, wai su suna neman su da ya hana. Na farko wani waje sai su je su ce malam ya bar gwagwarmaya yanzu. Yanzu ba gwagwarmaya yake ba, yanzu ya ce ana iya bin azzalumai ne, za ma iya kukkutsawa da cikin tsarin azzalumai a zama manya shikenan.
Wai kuma sannan cikin hujjojin da wani da yake magana ya bayar cewa dalilin da wannan da wayanda suka tara su wai za su je gidan wannan 'yan siyasa su je su yi raraka. Wai cikin dalilin da ya ba su shine ana wato ana toye haƙƙin 'yan uwa, zaka ga ɗan uwa ko a wajen aiki ne yana da wani matsayin da ya kamata a yi mishi kaza sai ba za a mishi ba, ko kuma a makaranta ne yana da haƙƙin a yi mishi kaza sai ba za a mishi, to shine ake son a yi irin wannan wai don a kwato haƙƙi. Har da ƙarere cewa wai ai lokacin da za aka nemi a yi kaza su ne suka yi kaza, shi yasa ma ba a yi ma ƴan uwa kaza ba, an nemi a yi waƙiya babba suka buga ma wani sai suka ce kai wani yarjejeniya muka yi da shi, kai sai ce ba haka nan, wai duk wayannan ƙareren da yake faɗa. To kai dan Allah dan uwa bawan Allah, an ce maka ana gwagwarmaya ne ba wahala. Wane gwagwarmaya ne ka taɓa gani inda ana gwagwarmaya ba wahala? Ka kai manzo Allah gatanci ne a wajen Allah. Me yasa shi manzo Allah ya sha wahala? Me yasa a Makka ya zama cewa ya sha wahala, an takura mishi, daga ƙarshe an wato kai irin wulakancin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi daga ƙarshe da shi da waɗanda suka yi imani da su, wani irin takura ne ba a yi musu a Makka ba? Wani irin takura ne ba a ma manzon Allah ba sallallahu alaihi? Sannan kuma daga ƙarshe aka nemi a kashe shi, Allah ta'ala ya umarce shi da ya hijira. A daren nan da ya bar gida, a daren nan suka yi nufin za su gama da rayuwar shi. Ko me yasa to Allah bai ce mishi yanzu abin da ya kamata ya je ya samu su Abu Jahal ne a dan haɗa kai da su sai a samu bil asili ma su Abu Jahal din da su Abu Lahab da su wane ne ɗin nan sun nemi sulhu, suka ce ya su ma zo su bauta wa Ubangiji shekara ɗaya, sannan su koma su bauta wa nasu gumakan shekara ɗaya. Shine Allah ta'ala ya saukar da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abudtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Ko duk baka da labarin wannan ne da kake son wai kai yanzu zaka yi gwagwarmaya ne amma ba za a maka komai ba, ba za su kawo maka hari ba, ba za su tsungume ka ba, ba za su hana ka abun duniya ba. Ba wani abun da za ka yi wato ka yi gwagwarmaya ba tare da ka sha wahala ba. Dole wahalar nan sai ka sha shi, dole sai an tsangwame ka, su dole sai ka shiga kurkuku. Ba yana nufin kowa sai ya je kurkuku ba, ba dole ne kowa ya je ba, amma wasu dai dole su je. Kuma ba dole ne a kashe kowa ba, amma sai an kashe wasu. Ba dole a raunata mutane ba, ba ma ko wasu sai an raunata su. To kuma da wannan dagewan da gwagwarmaya din da shi ne Allah zai duba ya dube mu da idon rahama. In Allah ya ga mun cancanta, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa waɗanda idan aka ba su Allah zai taimaki waɗanda suka taimake shi. Ya ce waɗanda idan aka ba su ƙasa za su tsaye da sallah su ba da zakka. Wannan ibara ne da cewa za su bi dokokin Allah, su aiwata dokokin Allah, kuma su aiwatar da shi akan kawukansu, su aiwatar da su akan al'umman da aka ba su iko akai. Allah ta'ala ya ce zai ba su nasara, amma sai an kai wannan martaba ɗin, sai an kai wannan matsayin cewa lalle Allah ya ga cewa mun yi mishi surrender, mun miƙa wuya ne gaba ɗaya gare shi. In ya ba mu nasara to za mu bi Allah ne 100%, ba za mu bi son ranmu ba. Sannan Allah zai ba da wannan nasara. Ya ce wa'anda idan yana ba su, yana taimakon wa'anda idan aka ba su za su ba sai tsaye da sallah su ba da zakka, ibara ga za su bi Allah 100%, za kuma su yanke ma duk wani abun da ya saba ma Allah. Allah zai ba su nasara. Amma duk wannan nasara na duniya kenan, wato zai ɗaura su akan azzalumai, ya ba su iko, ya zama yanzu su suke tafiyar da ƙasa. Amma wannan ba shine abun nan ba nan nasara kawai ba. Nasara shine ka koma ga Allah kana yardaje. Na sha faɗin wannan, kuma mun sha jin malam na gaya mana. Menene nasara gare mu? Mu koma ga Allah muna yardaje. Wato kenan Allah ya yarda da mu. Ya zama cewa wato mu Allah ya ce ya bawa na ka kyauta, ka yi abin da na turo ga duniya, kuma na sanya maka jarabawa kuma ka ci. To wannan shine babban nasara da babu nasara bayan shi. Dalili, idan ka samu yardan Allah, kome ma ba abin da ba ma abin da yake da muhimmanci inda ka samu yardan Allah. Dan ana addini na iya tabbata ka zo ka dan mun ga misali a lokacin Shehu, an ga irin wannan misali da addini ya tabbata sai wasu su kwaɗayin duniya ya shige su, har suka shiga ma faɗa da Shehu, suka shiga faɗa da abin da aka yi. Sannan kuma yanzu ma a Iran da aka samu nasara, wasu za an san su ɗan gwagwarmaya ne sosai, amma da suka tashi barin duniya sun bari ne akan sun shiga wasu ma sun shiga hanyar da ba Ba na shirya ba. Wasu kuma sun kauce, sun yi ta bada matsaloli. Wasu suna nan ma har yanzu suna bada matsaloli, kuma da su aka yi gwagwarmaya ɗin. Kun gani? Kun ga a gare su bai zama nasara ba, an samu nasara, an tabbatar da jamhuriyar musulunci, amma su bai zama nasara a gare su ba. Dan su sun munana record ɗinsu, da ma an kashe su tun lokacin da ake gwagwarmaya, da kila aljanna za su shiga. Amma yanzu sun sa kansu cikin haɗari. Sai dai wanda Allah ya sa ya tuba kafin ya bar duniya, in ya gyara abun da ya yi. So dama na so ne in yi kira gare mu 'yan uwa, ku gane akwai waɗanda akwai yanzu propaganda da ake yi, shine na yanzu ma muna da labarin an turo wasu ma, wai yanzu an turo su suna nan cikin mu. Wasu sun riga sun zo, wasu kuma za su zo ne. Wa irin masu karatu a irin su Iran da sauransu ɗin nan. Sun je sun samu irin waɗannan da suke da kwakwale wanda dama ba su son gwagwarmaya, kuma suna ba da matsala ga hatta jamhuriyar musulunci ɗin. Kuma ba sa son Sayyid Khamenei idan shi yana nan tsantsa akan tafarkin Imam Khomeini. Ba sa son shi, kuma ko lokacin da Imam ke duniya irin su ne suke ba Imam matsala, kuma iyaye irin iyayensu a aiki, ba iyayensu na jini ba, su suke ba Imam matsala. Kuma zaka ji a taɓa zantukan Imam, zaka ga yana ambatan irin wayannan mutane. Kuma shi ma Sayyid Khamenei wasu zantukan shi zaka ga yana ambatan irin wayannan. To irin su ne yanzu masu bada matsala. In kaga wasu suna irin ɗabi'u wanda ba na gwagwarmaya ba, ba na addini ba, ba na neman lahira ba a jamhuriyar musulunci, to irin wayannan ne. To yanzu sun samu wasu daga nan, wasu dama daga nan da suka tafi ba su da wani fikira. Wasu kuma suna da fikira amma suna da raunin imani. Don haka irinsu an wanke musu kwakwalwa. Wasu kuma dama azzalumai suka tura su, don muna da labarin akwai kotun lokacin waƙi a kafin wata za sun ce za su tura mutane su ma. Azzalumai dama suka tura su, wai su je su yi karatu sai su dawo kamar su malamai ne na shi'a, sai su rika yada shirme a cikin al'umma, su yi wai sai a yi shi'a ba gwagwarmaya. To yanzu wai an turo wasu daga cikinsu, an musu alkawarin za a ba su gida in suka zo, za a samu ma musu gida har da mota, kuma za a rika ba su albashi kowane wata, daloli za a rika ba su. Abu aikinsu shine su shiga cikin al'umma, su yi kokari su bata shaksiyan malam, sannan kuma su rika yawo suna kokarin su ce ma mutane, amma da dabara fa za su yi, sannan kuma su rika ce ma mutane wai shi'a ne kawai ake yi amma ba gwagwarmaya. Wato kawai za ka yi mazhaba ne, ba ruwanka da gwagwarmaya. Duk wanda ya yarda ya yi wannan, to za su bashi wannan abubuwan da suka ce. Kuma wasu yanzu a zancen nan da muke suna nan a ƙasan yanzu, kuma su wa'annan ne suka tura su, kuma za su rika biyan su. Kuma aikin su shine su zo su kautar da mutane daga kan hanya. To akwai ma inda na samu labarin cewa har batsa a garin ake koya ma mutane da sunan wai addini, wai kuma suna, kuma in suka je koyar da wannan batsan suna cewa wai yanzu malam ne ya ce wannan littafin za su karanta. Wai da ana karanta Mafatihul Jinan ne, to amma yanzu akwai wani abu wai shi Mafatihul Haya. To shi ko Mafatihul Hayan nan to duk batsa ne suke koya ma da mazansu da matansu, abinda wai malam ne ya ce a rika koyar da shi. Abun kuma takaici kenan, sun je irin wayannan sai su yi ƙarya su ce malam ne, dama malam ne ya ce a yi wannan. To yana da kyau ƴan uwa su san wannan. To wato yanzu da suka ga cewa shi wannan bawan Allah, dama muna tsare muna da labarin cewa su wasu sun ce ma azzalumi su kashe musu malam. In suka kashe malam su a shirye yake suke da su bi su. Amma matukar malam na ƴan uwa ba za su bi su ba. To kuma irin wa'annan har ma kai sun yi ta ba azzalumai shawarwari daban-daban yadda za su musguna ma malam da musguna mana muna tsare. Kuma muna da labari wasu har sunayensu ma akwai shi, an san su wane ne, dan kasu ɗauka ba a san su ba. To yanzu kuma da Allah ya turmuza hancinsu da su da iyayen gidansu, ya zama ba da san su ba, ba da san iyayen gidansu ba mun fito, shine suka shiga yaɗa miyagun maganganu har da ƙarere cewa wani yarjejeniya ne aka yi, sai da malam ya surrender ma a zalumi, har ma su yi katako wasu kawo hujja na wauta, wasu kuma suna sauraron irin wannan, su a wajen su hujja ne wannan hujja ɗin. Ba ku ga kaza ba, to ai kaza yake nufi. To da suka ga tun da sun ga shi malam ba zai taɓa sallama musu ba, kuma malam ya faɗa ba so ɗaya ba, ba sau biyu ba, har bayan fitowar shi ya faɗa, ko kwanan nan ma ya yi wannan maganan cewa har abada kada ma su taɓa sa rai cewa malam zai ma azzalumai saranda, ba zai taɓa musu saranda ba. Duk abin da za su yi, to me da Allah me ya rage da za su yi bayan Allah? Me ya rage a duniyan nan yanzu? Ko da ma mu ba a ji mana rauni ba, Ko da ma ba matsaloli a jikinmu da muke fama da, shekarunmu sun tafi. Kuma idan mutum ya haura 50, ya yi ta fama da jikin shi kenan, yau nan ya yi ciwo, gobe can ya yi ciwo. To balantana ce kana da arsasai a jikinka, balantana ce kana da raunuka a jikinka, ya kake fama? Wani daɗi kake ji na duniya da zaka ce yanzu duk kana da ƙurciya da ya kamata ka more duniyan ka ba ka more ba, sai yanzu ne wai zaka zo ka more? In na ce more in inverted comma, because ba morewa bane saba ma Allah. Wawaye ne suka ɗauka morewa, wannan ba morewa. Morewa shine ka bauta wa Allah, ka sa zuciyanka a wajen Allah, ka meshe da al'amarinka a wajen Allah, ka tashi cikin dare ka yi sallah, ka bauta wa Allah, ka yi ma Allah magiya, ka meshe da al'amarinka wajen Allah. To wani irin daɗi da Allah zai sa ka ji, wani irin daɗi da kake ji, to ba zai yiwu ka yi ma mutum bayani ba sai idan ka kwatanta da kanka. In kana cikin wannan daɗin shine zaka gane daɗin. Cewa wato daɗin da ya fi kowanne shine ka ɗamfara zuciyanka zuwa ga Allah, kuma ka yi ta roƙon Allah ya karɓe ka, ka zama bawan Allah na gari, shine daɗin da ya fi kowanne. Amma ba za ka gane ba sai idan Allah ya sa ka ɗanɗani wannan daɗin. Ko ana maka bayani za ka ɗauka ana faɗa ne kawai. Kamar wanda ya saba a cikinku yana kula da sallan dare, yana kula da ibada, to duk ran da bai yi ba zai gaba gaba ɗayan rannan komai nashi ya yamutse ne, zai ji wani irin baƙin ciki ne zai wuni da shi, zai zama jiki a gare shi. Allah ta'ala mai rahama ne, mai jin ƙai. Idan ka meshe da al'amarinka wajen shi, to zai taimaka maka ya yassara maka abin da kowa wasu suke ganin shi da wahala, sai ya zama kai shi kake ma jin daɗi. Da haka in na ce morewa, ina nufi morewan wawaye wanda su sun ɗauka morewa ne, suna yara su yi sharholiya su yi menene, shine morewa a wajensu. To irin wayannan ma da suke morewa, in suka girma ai su ma sun san jikinsu ba zai iya wannan morewa din ba. Yanzu cikin kawai ko ina ciwo, balantana kuma a ce kana da lalurori a tare da kai, an harbe ka, an jijji maka rauni, ko ina ciwo, an hana ka ma zuwa ka je ka samu magani. To wani daɗi duniya zaka ji da zaka riƙe duniya kan ka ce shi yanzu kake so? Sannan bugu da ƙari an kashe maka yaranka, an kashe masoyanka, wanda har abada ba ran da zaka yi ko ka yi murmushi, sai duk lokacin da ma kai wani murmushi sai ka ko wani abu na daɗi ya sai ka tuna da cewa ba wa'annan. To wani daɗi ka zaka yi akan wannan ne zaka yanzu sai ka bar tafarkin Allah ka bi tafarkin azzalumi? So dama ni abin da yasa nake mana wannan nasiha, yan uwa, babban makaminmu shine mu ɗamfara zukatanmu da Allah, sannan mu riƙa jin jawaban malaminmu, mu riƙa jin jawaban shi. Dan idan kana jin kullum, idan kana sauraron malam, imaninka zai ƙaru ne. Idan kuma ya zama baka sauraro, to lalle zaka riƙa ƙara nisa ne. Cikin sauƙi kuma za a iya kautar da kai. Kuma daga ƙarshe zan son ce mana wannan nasiha da malam ya daɗe yana mana nasiha, mu gane, mu fahimta, mu aikata, kada mu zama zombi. To ni ma ina ƙara mana wannan nasiha din, cewa mu riƙe wannan nasihan ƙanƙan, mu riƙa ƙoƙarin fahimta. Idan muka fahimci abin da ake kiran mu akai, muka gane muna yi ne bisa fahimta da ganewa da yaƙini, to ba wani wanda zai zo ya ruɗar da mu ya kautar da mu daga kan hanya. Idan ko ya zama cewa mu ‘yan malam ya ce ne, da zaran an ce malam ya ce, ba za ka tsaya ka yi tunani, a ya malam ne ya ce wannan, ya amin abun ya saba ma kiran malam, ya za a yi koyi malam ya ce hakan? Sai ko kuma a'a, ka ma yi tunani, a to abun ya saba ma, sai ka tsaya kana muku muku, wai kana sai dai ka ce, a wannan fa ne kaman ba daidai, amma gashi da gangan jikinka kana yi. To da Allah in ka yi da gangan jikinka, mala'iku ba sun gani ba, ba sun rubuta ba? Ranar kiyama ba za a zo maka da bidiyo ga ka ka aikata ba? Yanzu wayannan da suka je ba za a nuna su ba ranar kiyama? Ba za su ga bidiyo gashi sun je ga abin da suke ake cewa kuma sun yi shiru? Ai ba shiru ya kamata su yi ba. Da haka ni abin da zan mana nasiha in ce, to alhamdulillah, tunda Allah ya sa da yawa cikin waɗanda suka je din sun gano kuskuren su kuma suna abin nan mata abin sun nuna nadama, to Allah ya yafe musu, kuma lalle su ɗauki mataki nan gaba kada su faɗa cikin irin wannan tarko. Kuma lalle babban abin da zai yi shi ka ɗan fara zuciyanka da Allah, sannan kuma ka riƙa jin jawaban jagoranka.
Ka ji me yake kira gare shi. Duk wanda ya zo ya gaya maka shirme, wallahi kana ji ko kana rami ne. Yanzu ba ga ce akwai wasu ƴan uwanmu da aka tsare tun lokacin waƙiya, muna da labari akwai ƴan uwan da aka tsare ba a san inda suke ba. A ba mu san me azzalumai suke nufi da riƙe su, har yanzu ba su fito da su ba. Ko sun riga sun kashe su ne, ko kuma a'a suna nan sun ki su fito da su ne. Mu dai mun fi tsammanin suna nan a wani tun da labarun da ke zuwa sai a ce wasu suna nan amma an tsare su ne. To ko da su ne a ce an tsare su ba rediyo ba wani labarin da suke ji, to ya kamata su an je an ce musu malam ya ce kaza, su iya cewa lalle ƙarya ne, in dai kazan nan ya saba ma addinin Allah, ya kuma saba ma tafarkin gwagwarmaya, ya kamata su ce lalle ba gaskiya ba ne. So balantana kai da kake waje da zai yiwu ma ka yi bincike ka gano ma gaskiyar magana. To ina fatan Allah ya taimake mu, Allah ya kiyashe mu bata, kuma Allah ya sa mu hankalta, kuma mu gane cewa akwai waɗanda suke aiki tukuru don batar da mutane. Yauwa, daga ƙarshe kuma abin da zan son faɗa, sorry na manta da wannan. Abin da zan son faɗa shine ina kira ga 'yan uwa, 'yan uwa maza da mata, dukkan ku masu kira ne zuwa ga tafarkin Allah. Ba wai sai mutum na da rawani ne zai kira zuwa ga tafarkin Allah ba. In ma sai mutum na da rawani, to mu mata ai ba mu da rawani ko? Tun farkon wannan kira ɗin malam ya yi mana tarbiyan cewa mu riƙa abun da muka ji mu riƙa kira ne, duk abun da muka ji daga wajen malam mu ma mu je mu kira mutane. Na tuna lokacin ana muna yin malam na mana tafsir, a cikin littafi na na rubuta wannan, kuma a cikin littafin malam ma za ku ga wannan cewa malam ya yi mana tafsir ne bisa ga saukan Alkur'ani. Kuma dalilin da ya sa farkon tafsiran da malam ya yi mana tun 1980, ya ce abin da ya sa yake mana tafsirin bisa saukan Alkur'ani shine dan bayanin da muke da shi cewa musulmin farko wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi suna zuwa ga Kur'ani ne ba wai don su ƙara yawan ilimin su ba, ko kuma don su ƙware ne a luga, ko don su ƙware a tajwidi ko wani abu. A'a, suna zuwa gare shi ne a matsayin abin da za su ji mai Allah ya ce don su aikata. Kuma yana cikin dalilin da yasa Allah ya saukar da Kur'ani ɗin kaɗan kaɗan. Ba wai lokaci guda aka ce gaba ɗaya ga littafi gashi ba, a'a, sai aka saukar da shi a yau, a saukar da wasu ayoyi, gobe a haka nan har aka kammala cikin shekara 23 da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo yana kira. Lokacin aka sau cikin wannan shekaru 23 aka saukar da Alkur'ani, aka saukar kaɗan kaɗan, dan da an saukar mutane suke aikata abin da Allah ta'ala ya ce. Suna zuwa ga Alkur'ani ne don su ji me aka ce su yi don su aikata shi. Kamar misalin da Sayyid Qutb ya bayar a littafin, ya ce suna zuwa ga Alkur'ani ne kamar yadda soja ke zuwa ga Today's Bulletin. Akwai abin da suke ce jarida da suke ce ma Today's Bulletin na yaƙi. Kowane mayaƙi dole zai karanta wannan Today's Bulletin ne, musamman shi kwamandan su, don ya san ina ne a cikin Today's Bulletin za a faɗi ina aka dasa bama-bamai, ina ne makiya suka dasa bama-bamai, ina ne in suka je wajen akwai an yi musu kwantan ɓauna su kauce, ina ne akwai ramuka, ina ne akwai kaza kaza, ga ƙarfin kuma wayanda za su makiya, ga kuma irin ƙarfin da su ma ya kamata su je su fuskanci makiya da shi. Don haka kowane kwamanda, kowane abun nan wanda zai nuna ma sojoji me za su yi rannan, dole sai ya karanta Today's Bulletin don ya san menene ke jiransu, menene kuma matakin da ya kamata su ɗauka. To ya ci Sayyid Qutb ya ce su musulmin farko suna zuwa ga Alkur'ani kamar yadda sojoji ke zuwa ne ga Today's Bulletin, suna ƙoƙarin su gane me Allah ta'ala ya ce don su aikata. To haka nan ne aka samu al'umma wanda za ka iya ba da misalin cewa in ka zo Madina lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, to ka dubi abin da mutane suke aikatawa. Abin da ka ga suna aikatawa to shine Alkur'ani. Kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi an ce an tambaye shi menene, an tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi menene ɗabi'un manzon Allah, sai ta ce Alkur'ani ne mai tafiya da ƙafa. Dan abin da ka gani, yadda ka ga abin da aka ce a yi Alkur'ani shine halin manzon Allah, abin da ya ce aka ce a bari shine kuma yake bari. Da haka Alkur'ani ne manzon Allah mai tafiya da ƙafa. To haka ma mabiyan shi na gaskiya Alkur'ani suke, Alkur'ani ne masu tafiya da ƙafa. Shi yasa idan ka zo garin ka ga mutane suna wani abu ko abun nan, zaka iya kwaikwayon wani a lokacin fa, ban ce maka koyaushe ba.
Za ka iya kwaikwayon wannan a matsayin in ka dai ga mutane da yawa suna yin wani abu, sai ka ce to a lalle wannan shine a cikin Alkur'ani. To haka irin haka nan ne mu tarbiyyar da malam ya mana na karantar da mu Alkur'ani. To don haka lokacin da aka fara tafsir, da aka zo inda aka ce abin nan, inda Allah ta'ala ya yi maganan tahajjud, sai ‘yan uwa sai kawai aka fara tahajjud. Da aka zo inda aka ce kuma kumfa anzir, sai har ma daidai wajen na tuna a cikin tarihin da malam ya bayar da kuma ni abin da na sani, ni ma na faɗa a littafi na, da aka zo nan ba ƙara aya na gaba ba, sai malam ya ce to yanzu a shiga a je a fara wa'azi. Sai aka shiga gari, ya zama cewa sai a samu gungun mutane a yi musu wa'azi, sai a je nan gungun a yi musu wa'azi. Dan mene? Dan a aikata abin da ake karantawa. Tarbiyan da malam ya mana kenan, aikata abin da muke karantawa. Ba wai za mu yi magana sai zama abin da muke yi daban, wato aikinmu daban, Alkur'ani daban ba, aikinmu daban, sunan manzon Allah sallallahu alaihi daban. So abin da zan kira mu gare shi shine cewa wannan sunna na farko wanda malam ya asusa mana, yan uwa, ya zama a lokacin na tuna har ma idan muka je wani waje yin wa'azi, sukan ce mana mu ba mu da wani ilimi. Don haka idan muka je wani waje sai su riƙa ƙoƙarin kure mu. Sai muka ce ma malam, in mun je wani waje sai su riƙa tambayan mu wasu hukunce hukunce na fikihu da ba mu sani ba. Sai ya ce mana eh, sai ku gaya musu abin da kuka sani, wanda ba ku sani ba sai ku ce za ku yi tambaya. Ai ba wanda ya san komi. Sai ku ce ba za ku yi tambaya, sai ku ce musu wannan da kuka tambaye mu ba mu sani ba, ga wanda muka sani, amma za mu yi tambaya, in mun samu amsa za mu zo mu gaya muku. So yanzu na kira ga 'yan uwa cewa tun da yanzu kamar yadda na ce muku an tura mutane, an tura wasu, ana ƙoƙarin batar da mutane, kautar da su daga kan hanya. To 'yan uwa kuma ku ɗauki wannan tarbiyyar farko da malam ya yi mana, na kowannen ku ya yi ƙoƙarin isar da saƙo na gaskiya da wanda ya ji, saƙon da kuka ji, kiran da malam ke yi a tafsiri ne, a Nahajul Balaga ne, a wa'azuzzuka ne, kiran da kuka ji malam ke yi a jawaban malam ne, kuma ku yi ƙoƙarin ku isar da shi zuwa ga al'umma. Sannan ku yi ƙoƙarin yadda ma malam za su ji, mutane za su ji maganan malam kai tsaye. Idan kuka kalli fim ɗin za ku ga almajiran Imam a bakin ransu ne suke kai saƙonnin Imam, suke kai kaset kaset, lokacin ana yayan kaset kaset, suke kai kaset kaset su je kantunan mutane ne. Wani lokaci mutane ma ba su san ko su suna da alaka da 'yan security ko babu ba, sai dai su sa shi su soka, sai su yi maza su bar wani. Shi ma wanda aka kai ma kaset bai ma san wanda ya kawo ba. Haka ma rubuce-rubuce, in Imam ya rubuta wani bayani, haka suke ɓoye bayanan su je su kowa ya ɗaukan ma kai shi, maza da mata su yi ƙoƙarin yaɗa magana a cikin al'umma. Kuma alhamdulillah na ga wasu 'yan uwa matasa, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alheri, sun fara wannan ƙoƙarin. Zaka ga sun sa projector a unguwa, sun sa jawabin malam, mutane na ji. To yanzu abin da ya kamata mu yi kenan, kowannen mu ya zama mai isar da saƙo. Mu isar da saƙo da kyawawan ɗabi'unmu, kada mu je muna miyagun abubuwa, don ko kafi isar da saƙo da kyawawan ɗabi'u fiye da ma da magana. Don idan ka je kana magana kuma amma ya zama kana da mummunan ɗabi'a, kana da wasu miyagun abubuwa, baka kula da addini, to mutane mummunan ɗabi'an ka suke kallo. Mu yi kyawawan ɗabi'u, sannan mu isar da saƙo. Mu abin da muka sani da bakinmu, mun ji malam ya faɗa ko mun ji abin nan, sai mu isar. Sannan a lokaci guda mu ɗauki nauyin ƙoƙarin mutane, in magana malam ya aka rubuta a yi ƙoƙarin yaɗa shi, in kaset ne, ko kuma in ce yanzu ba lokacin kaset, jawabi ne, audio ne, a yi ƙoƙarin mutane su ji. Sannan kuma wannan yunkurin da 'yan uwa suke yi na ƙoƙarin sa projector mutane su kalla ya yi kyau. Kuma da Allah 'yan uwa masu hali a samu projectoti, ya zama cewa ana ƙoƙarin yaɗa saƙon malam ƙauye da birni da lunguna da unguwanni, mutane su ji me malam wannan bawan Allah ya daɗe yana kira a gare shi. Kuma duk wayanda suke son su yaɗa ƙarya game da kiran malam, su ma su ci gaba suna ma shaidan aiki, mu kuma mu yi ma Allah aiki. A ga wanda zai yi nasara, su a ga ko makirci ne ke yin abu, tunda dai addini na Allah ne, to Allah ne kuma zai yi nasara. Kuma abin da duk wanda ke son gaskiya ya ji gaskiya, ya zama yana da hanyar da zai san gaskiya ko da an je an yi mishi ƙarya. Wannan aikin a ɗau, ina kira ga 'yan uwa maza da mata, babba da yaro, su ɗauki wannan aikin, ya zama kai akwai mikidarin wani isar da sako da kake ƙoƙarin yi. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Kira Salima.